Assalamu alaikum 'yan uwana musulmai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Shira Online Hausa TV. A yau mun kawo muku jerin gwamnonin Najeriya da suka fi kowa kuɗi a shekara ta 2022, wanda an yi kiyasin kuɗaɗen nasu ne a dalar Amurka. Gwamnonin Najeriya sun kasance na ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu arziki a wannan ƙasa. Wanda wannan jeri za mu fara kawo muku shine daga mutumin da ya samu kansa a mataki na 10. Fatan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Gwamnan da ya samu kansa a mataki na 10 shine Gwamna Bala Muhammad. Gwamna Bala Muhammad ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 5.6. Bala Muhammad an haife shi ne a shekara ta 1958, wanda yana ɗaya daga cikin gwamnoni masu kuɗi a Najeriya. Bala Muhammad ya kasance gwamna ne a jihar Bauchi, wanda an zaɓe shi ne a shekara ta 2019. Bala Muhammad ya kasance a baya ya yi ministan Abuja a lokacin mulkin Jonathan, kuma ya yi sanata a jihar Bauchi daga shekara ta 2007 zuwa 2010. Bala Muhammad dai ya kasance na ɗaya daga cikin jigajigai a cikin jam'iyyar PDP. Bala Muhammad dai ya yi digirinsa ne a jami'ar Maiduguri, wanda ya karanci ɓangaren Turanci. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na tara shine Gwamna Yahaya Bello. Gwamna Yahaya Bello ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 5.7. Yahaya Bello dai an haife shi ne a shekara ta 1975, wanda ya kasance ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, kuma ya kasance gwamna mafi ƙarancin shekaru a Najeriya. Yahaya Bello dai ɗan jam'iyyar APC ne, wanda ya kasance gwamna a jihar Kogi. Yahaya Bello ya yi digirinsa ne a jami'ar Ahmadu Bello Zaria, wanda ya karanci ɓangaren accounting. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na takwas shine Gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Aminu Waziri Tambuwal ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 25. Tambuwal dai an haife shi ne a shekara ta 1966, wanda ya kasance ɗan siyasa ne da ke mulkar jihar Sokoto. Tambuwal dai an zaɓe shi ne a shekara ta 2015, kuma an ƙara zaɓarsa ne a shekara ta 2019. Tambuwal ya kasance na ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan jam'iyyar PDP. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na bakwai shine Gwamna Seyi Makinde. Seyi Makinde an haife shi ne a shekara ta 1967,
wanda ya mallaki kuɗi dala miliyan 120.
Makinde ya kasance gwamna ne a jihar Oyo, wanda an zaɓe shi ne a shekara ta 2019. Makinde dai injiniya ne kuma shine managing director na Makinde Group Limited, wanda kamfani ne na oil and gas.
Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na shida shine Gwamna Godwin Obaseki.
Obaseki ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 225. Obaseki an haife shi ne a shekara ta 1957, wanda ya kasance ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa a Najeriya.
Obaseki shine gwamna na jihar Edo.
Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na biyar shine Willie Obiano. Obiano ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 300. William an haife shi ne a shekara ta 1955, wanda shi ɗin ya kasance ɗan siyasa ne a Najeriya da ke gwamna a jihar Anambra, wanda an haife shi ne a garin Aguleri. William Obiano ya yi digirinsa ne a ɓangaren accounting a jami'ar Lagos, wanda a shekara ta 1981 ya riƙe First Bank Nigeria. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na huɗu shine Gwamna Dapo Abiodun. Abiodun ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 314. Abiodun an haife shi ne a shekara ta 1960, wanda ya kasance ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa a Najeriya. Abiodun ya kasance gwamna ne a jihar Ogun, wanda an zaɓe shi ne a shekara ta 2019. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na uku shine Gwamna Nasir El-Rufai. Nasir El-Rufai ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 400. Nasir El-Rufai ya kasance gwamna ne a jihar Kaduna, wanda an haife shi ne a shekara ta 1960, kuma ya yi minista Abuja a lokacin mulkin Obasanjo. El-Rufai na ɗaya daga cikin gwamnoni masu ilimi a Najeriya, wanda ya yi digirinsa ne a Ahmadu Bello University Zaria da first class a ɓangaren Quantity and Survey, wanda ya yi master degree ɗinsa ne a ɓangaren Public Administration a Harvard University. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na biyu shine Gwamna Nyesom Wike. Wike ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 550. Wike ya kasance ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa kuma lauya, wanda shine gwamna a jihar Rivers.
Wanda ya yi digirinsa ne a Jami'ar Rivers a ɓangaren Science and Technology. Wike a baya ya yi minista a lokacin mulkin Jonathan. Wike ya kasance na ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai a jam'iyyar PDP, wanda har ya yi takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar, amma bai yi nasarar haye primary election ba. Sai kuma gwamnan da ya samu kansa a mataki na ɗaya shine Gwamna Abubakar Sani Bello. Abubakar Sani Bello ya mallaki kuɗi kimanin dala biliyan 1. Sani Bello dai ɗan siyasa ne a Najeriya, wanda aka zaɓe shi gwamna a jihar Niger, kuma shi ɗin ya kasance ɗan jam'iyyar APC ne. Abubakar Sani Bello an haife shi ne a shekara ta 1967, kuma ya kasance ɗa ne ga tsohon gwamnan jihar Kano a lokacin mulkin soja, wato Colonel Sani Bello. Sani Bello dai shine founder na Am International Petroleum Development Company a shekara ta 2013. Sani Bello a baya ya kasance na ɗaya daga cikin masu kuɗin Afirka. Duba da yadda muka ji waye mahaifin gwamna Abubakar Sani Bello, kasancewarsa a wannan mataki na ɗaya ba abu mamaki ba ne. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na jerin gwamnonin Najeriya 10 da suka fi kowa kuɗi a shekara ta 2022. Fatan za ku ba mu haɗin kai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Mun gode.
Lexus. Where the Cadillac?